Mahangar masana da kimiyya a yanzu ta nuna cewa ba ɗakin gwaji da binciken kimiyya aka ƙirƙiri ƙwayar cutar corona ba.
Samun gamsasshen bayanin masana kan baiwa mutum damar kare kansa daga kowace irin cuta. A sannu za mu gane cewa ba a ɗakin gwaji da bincike aka ƙirƙiri ƙwayar cutar corona ba.
Sunana Dr. Salis Adam, ma'aikacin lafiya a National Orthopedic Hospital, Dala a nan Kano. Ƙwayoyin cutar corona sun wanzu ne a dogon lokaci a nahiyoyi daban-daban. Saboda haka ba ƙirƙirar su aka yi a ɗakin gwaje-gwaje ba. Ana samun su a cikin dabbobi daban-daban irin su jemagu da sauransu. Don haka a yau a kimiyyance ba za mu iya cewa an ƙirƙire su ne a ɗakin gwaje-gwaje ba. Tabbas ba a ɗakin gwaji da binciken kimiyya aka ƙirƙiro ƙwayoyin cutar ba, amma za ta iya yiwuwa daga ɗakin bincike suka sulale suka fita. An taɓa samun sulalewar ƙwayoyin cutar Marburg a ƙasar Jamus a shekaru da dama da suka gabata, inda masu binciken suka kamu da cutar. Wannan ne yasa ake tunanin ko cutar corona ma ta haka ta samo asali a ƙasar Sin, wato China. A yanzu dai babu tabbacin wannan hasashen, abinda muka sani shine cewa ƙwayoyin cutar corona sun fantsama a kasuwanni.
Daga ina aka samu wannan jita-jitar?
Ku sani a duk lokacin da muke fuskantar wasu matsalolin rashin fahimta, muna garzayawa ne ɗakin gwaje-gwaje domin warware matsalar don sanin dahir.
Ta yaya za ku kare kanku da kamuwa daga cutar corona?
Ƙasashe da dama sun sha fama da wannan annobar, wasu kuma suna fama da ita a yanzu. Abu mai mahimmanci shine bin hanyoyin kariya kamar haka: Wanke hannu da sabulu ko sinadarin wanke hannu wato sanitizer. Na biyu, amfani da takunkumin kariya, wannan ya zama dole a ƙasashe da dama. Saka takunkumi na da muhimmanci domin shine yake kare mu da kamuwa daga cutar kuma yake hana masu cutar yaɗa ta. Sannan na uku, ba da tazara aƙalla mita 1 ko mita 1.5 a duk lokacin da muka shiga cikin mutane.